Akwai iyaye iri uku, sai ka saurara har zuwa ƙarshe ka ji a cikin waɗannan rukunai na iyaye uku a ina ka faɗa. Na farko akwai komai da ruwana. Wato su waɗannan iyayen suna nan kan hankalin 'ya'yansu awa 24. Ba a barin su sake, ba a barin su yi abu da kansu. Kullum ana tsoron za su shiga cikin haɗari. Za su fita da keke a ce sai dai su tuƙa keke a cikin gida kar mota ta kaɗe su. Ba dai a barsu su yi nisa, homework wato aikin gida da ake bayarwa a makaranta sai an yi musu. Komai gani ake ba za su iya ba ko kuma ba su kai manzalin su yi da kansu ba, sai an yi musu. To akwai waɗannan iyayen. Amfanin wannan shine yaro yana jinsa kamar a kange yake, kamar yana da wani security, yana cikin wata kariya da kuma salama. Amma kuma illar wannan shine ƙarshen ta ya sha wuya a rayuwa domin yana ƙara girma ana ta ce masa bai kamata ya yi kaza ba ko a hana shi yin kaza. To idan ya girma gaskiya zai sha wahala, ba zai zama jajirtacce ba kuma komai sai a ce zai jira sai an ce ya yi kafin ya yi saboda bai saba ya riƙa yin abu a ƙashin kansa ba. Iyaye na biyu su ne wanda zan kira 'yan ba ruwanmu. Su waɗannan ba abin da ya shalle su da yaransu. Su yi abu kar su yi, na kirki ne, na rashin kirki ne, ba abin da ya shalle su. Wasu ma wasu suna cewa kai ku bar su duniya ta hora su. Akwai irin waɗannan, su ne 'yan ba ruwanmu. To wannan shi ma kasan duk abin da yake mara amfani yana da amfani. Amfanin wannan shine yaro zai iya tsayawa ya dogara da kansa tunda ba a ce masa sai ya yi kaza ko kada ya yi kaza. To an bar shi duniya kenan ya koyi darasi daga abin da duniya ta zo masa da shi. Amma illar wannan kuma shine yaro zai ji cewar kamar an watsar da shi, kamar ba a san shi, kamar iyayensa ba su damu da shi ba. Iyaye na uku su ne waɗanda za a ce na wucin gadi. Na wucin gadi shine yanzu suna nan amma anjima ba sa nan. In buƙata ta tashi suna mu'amalantar yaransu, amma in dai ba buƙata ce ta tashi wani matsala, wata matsala ake da ita ba, ba ruwansu da su. Waɗannan kamar 'yan sari ka noƙe kenan. Yau ga su, gobe kuma ba sa nan. To amfanin wannan shine yaro zai ji wato yana iya dogara da kansa domin wasu lokuta an ba shi dama na yayi abu da kansa ba sai an ce masa ba. Illar wannan kuma shine wato yana hana yaro wato tsayawa wajen koyon jagoranci da rayuwa tunda iyayensa ba su tsaya sun ya fahimta daga yadda rayuwa take gudana ba. To kowacce daga cikin waɗannan hanyoyi dai ba a iya cewa ko wannan tafi wannan, amma dai kowacce tana nuna irin kusancin mutum da 'ya'yansa. Kamar na 'yan ba ruwana, wato waɗanda suke komai da ruwana, kamar kusancin ya yi yawa da 'ya'yan. An matsa musu, an kusance su da yawa. Su kuma na biyu wannan za a ce wato shi wannan ɗan ba ruwana kenan. Wancan komai da ruwana abin yayi kusa. Wannan kuma ɗan ba ruwana wato an farga ba kusanci tsakanin 'ya'ya da iyaye. Sai kuma na ukun wannan shi kuma wato ɗan sari ka noƙe. To shi ma dai ana sai a ce kuma baina baina. Abin da yake da muhimmanci dai shine ya zama iyaye sun kusanci 'ya'yansu irin kusancin da ba zai cutar da su ba, irin kusancin da za a fahimci juna. Mahaifi zai san yaro ciki da wajensa, shi kuma yaro zai san waɗanne darussa ya kamata ya riƙa ɗauka daga wajen iyaye saboda akwai wannan kusancin. Allah ya sa mu dace.